Sai fi'ilul amri, aiki na cewa kai, tunda yanzu mun yi na cewa an yi, mun yi na cewa ana yi, yanzu idan za a ce an yi, wani irin usulubi za mu iya ganowa? Sai misali, ya ce fi'ilul amri, aiki na umarni, shi kuma ta yadda ake gane shi, misali, ɗauri ne, yana da ɗan sauƙin ganewa, sai dai in ya shafi umarnin mutum biyu ake bayarwa ko mutum da yawa, amma in dai usulubin na umarnin mutum ɗaya ne, to shi yana da ɗan sauƙin ganowa, ɗauri ne kawai ake yi. To idan na ce il bil kurrati, kamar yadda ya kawo misali, da ƙur'ani sai ya zo sai ya ce iƙira'a,
Ya zama command.
Ka yi karatu, umarni kenan. To tunda an ba da kwaman, wani mutum aka ba wannan umarnin?
Kowa da kowa.
To ya aka usulubin ya zo da mutum ɗaya, ba ta aka yi ikira uba? Ya za a yi zama na kowa da kowa? Shine amsa da nake jira. Mutum ɗaya dai aka ce ikira a kai ka karanta, wane ne kai ɗin? To wannan yana da matsala. Idan ya zama haka, kaga ikira'a lamiri mustatir fihi wujuban taqdiruhu anta. Kai duk wani mai numfashi in dai ya yarda da littafin Allah, yadda aka bashi umarni ya sallah, haka waccan aya ta bashi umarni ya karatu. Babu wani uzuri ko dalili da zaka kafa wa Allah. Sai dai baka da imani kawai. Da ya ce iqra'a, lallai ka riƙa yin karatu. Yazo ce aqimis salata, lallai ka riƙa yin sallah. Me bambanci da umarnin? To usulubin murari za mu zo kansa shi wannan irin lamiri, akwai lamiri mustatiru fihi wujuban. Wujuban shine wanda kai da kake numfashi da kai ake magana. Ya za a ce ikira karanta ya Muhammadu? Kaga harka ta koma ta turmi kenan. Amma ikira lamiri ne mustatiru fihi wujuban taqdiruhu anta, kai da kake numfashi umarni yana kanka. Da ya ce il Abdul Qurra, ba a kama suna ba. Yanzu da an ce ikira ya Muhammad, to shikenan mu mun huta, ba ruwanmu, tunda an kama suna. Amma da yake ba a kama suna ba, to ya zama koyon suna, harka ta shafi. Yanzu nan da ce ila Abdul Kura, ka riƙa wasa da balmana. To duk wanda zai ɗau magana ta umarni na, to zai yi wasa da zai yi wannan aikin. Sai na ce adi im tsaka, ka ciyar da magen taka mana, wa na kama suna? Mai buƙatar hakan. Nazif ya baka, ka tsaftace suturarka. Nan mubakiran, sai na ce ka riƙa bacci da wuri mana. Kaga kenan usulubi na umarni idan har ya shafi usulubin mutum ɗaya ne, ana gina shi bisa ɗauri. Ɗaurin kuma ba tare da misali, kaga ƙur'ani zai ce ƙulu, mutum nawa? Ƙul, usulubin ɗaya. Ƙula fa ƙula lahu ƙaulan layyina. Kaga akwai usulubin da ake ba umarni da usulubin mutum ɗaya, akwai na usulubin mutum biyu, akwai na uku zuwa sama. Da na ce tamahal fi sairi, ka riƙa sanda a wajen tafiya. Ajid samo mabgar da'a lomar abincin. Ajid nan babu kama suna, ban ce wane ba kai kaza kaza. Wanda duk ya tsinci umarni na, hukunci ya hau kansa. Yace Albasu in ba gane ba binciken alkalimatul ula, kalmomi na farko fil amsalatul mutaqaddima, misalan da aka gabatar a fa'alun, dukkan su ayyuka ne. Lianna kullum minha, domin kowane daga ciki ya dullu ala husuli amalin, yana maka nuni ne akan sadar da wani aiki fi zamanin kasin, a wani lokaci keɓantacce. Wai za ta dabbarna in muka bincika dai na hazil af'al, wannan ayyukan, wajadanal mutakallima, za mu samu shi mai magana cewa a yin fi kullum minha, a kowane daga cikin misalan, ya ɗalibu minal mukhadibi, yana nema wajen wanda yake wa bayani, wa ya amurhu, yana bashi umarni an ya tiya amalan, ya je aikin fi zamanin mustaqbal, a nan gaba. To in ikira'a bata zama nan gaba bace, baya take magana da su Muhammadu. Kaga bai kama suna ba. Kaga da ya zo nan sai ya ce a fi zamanin mustaqbal, umarni ne mai tafiya a gaba. Daga yanzu in kana karanta Qur'ani ka zo kaga ikira'a, to daga wannan saƙon aiki ya hau kanka.
Constant continue.
Sai dai za ka yi watsi da umarnin Allah ɗin kuma shikenan, kuma ya rage ruwanka. Fi zamanin mustaqbal kenan, wa huwa lizalika, shine dan haka fi'lu amrin, aiki na umarni, wal fi'lu, aikin da muka yi misali na adi'imciyar fil misali sani.
Ai tsallake.
Na yi tsallake? Wa min ajali zalika, Saboda wancan dalili yusamma kullu fi'ilin, ake ambatan kowane aiki min hadhihi af'al, daga cikin wani aiki, fi'ila amrin, aiki na umarni. Fal fi'ilu, aiki da muka misali il ab yi wasa, fil misali awwal, a misali na farko, yutlabu bihi, ana nema da wannan umarnin, min al mukhadibi, ga wanda ake bayani, itiyanul la'ibi, zuwa wasan, fi zamanin mustaqbal, a lokaci mai tuhuwa nan gaba. Ashe duk inda Qur'ani ya ce kayi ko ku yi, umarni ne daga wannan saƙon zuwa saƙon ɗin gaba, duniya ta tashi. Amma ka lura da gwarancin su fa, za ka ji Allah ya ce ku yi kaza, sai ka ji an kamo sunan wasu anna ko an ce da su, ko kar ku yi kaza, sai ce kamar su Abu Jahil aka ce kasu.
Wanda ku
Kuma shi Abu ɗin ma ba sunan sa Qur'ani.
Ba ma kamo sunan ba, balle kuma a ce da shi ake. Sannan ga gwaranci, in dai ka ji an ce ku yi, to shikenan, ka binciki ayar a hankali, da ku ake magana. Duk wanda ya ɗebo surutan wasu mutane baya ya ce da su ake, to bai ma san abin da yake ba. Sai ya ce menene?
Wa zalika.
Wa huwa lizalika, shine dan haka. To yau huwa lizalika, shine dan haka fi'ilu amrin, aiki na umarni. Wal fi'ilu ad'im, aiki da muka yi misali da shi na ciyar, fil misali sani, a misali na biyu, yutlabu bihi, ana nema da wannan umarni, min al mukhatibi, ga wanda ake wa bayani, husulul idami, sadar da ciyarwar, fi zaman mustaqbal, haka dai lokacin nan mai tahowa nan gaba. Ashe duk inda umarni yake, daga yanzu yake mana magana zuwa gaba. Wa huwa lidhalika fi'il amri, shi ma dan haka ya zama aiki na umarni aidan kuma. Kai ce wa haka za yi kalu, kai haka ake faɗa fi baqiyatil af'al sabiqa, a sauran ayyukan da aka gabatar, duk inda yaren larabci yake haka umarnin yake. Alqaidatu sadisa, ƙa'ida ta shida, fi'ilul amri, aikin nan na umarni, huwa kullu fi'ilin, shine kowane aiki, yudlabu bihi husuli shay'in.
Yadullu. Yadullu ala husuli amali.
Anya kai kake, kai ka dalla wani gurin dai.
Yudlabu ne.
To yudlabu bihi husuli shay'in, wanda ake nema da wannan umarnin sadar da wani abu, fi zamanin mustaqbal, yana ta jaddada maka ka lura lokaci mai tahowa na nan gaba. Ashe umarni in mu mun kare na qira'ato na gaba kuma Allah na magana da su.
Wato malam, ayar duka ta gaba ɗaya